Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan ne mai suna Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne inda Hassana ta yi wafati a yayin da aka ɗauke ta domin a rufe ta. A lokacin Husaina ta suma, shi ma Hamma Sagir ya suma. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Ga wata 'yar tunasarwa kamin mu ci gaba. Za mu yi magana akan auna ayyuka. Za a auna ayyukan halittu domin a yi musu sakamako a kai da ma'auni na haƙiƙa. Siriri mai tafuka guda biyu. Kyawawan ayyuka da aka yi su da ikhlasi su ne suke cika. Daga cikinsu akwai faɗin la ilaha illallah da kyawawan halaye da zikirai kamar faɗin alhamdulillah da faɗin subhanallahi azim. Kuma za a biya bashin mutane da ayyuka kyawawa da munana. Aiki mai falala ko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai kai ba za ka taɓa barin wani abu ba domin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka face Allah ta'ala ya baka mafi alkhairi daga gare shi. Don haka muna jawo hankalin mutane akan ku kyautata halayyarku, sannan kuma ku yawaita faɗin la ilaha illallah, sannan ku ƙara yawaita faɗin alhamdulillahi tare da subhanallahi azim. Kada ku manta kuma in ka cuci mutum ko ka ɗauki hakkinsa a ranar tashin alƙiyama za a biya sa wannan hakkin da ayyukanka masu kyawu. Saboda haka mu kiyaye. Sannan magana aiki mai falala, komi kake ka ji tsoron Allah, sannan idan ka tashi gyara halayyarka ka yi saboda Allah, Allah kuma subhanahu wataala idan ya tashi zai baka mafi alkhairi daga gare shi. Muna godiya sosai. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya daga cikin littafin nan, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro, hatta ma mai karatun ma yana taɓa mun zuciya. Haka aka ɗauka Hamma Sagir zuwa gida a sume. A wannan ranar Hamma Sagir da Husaina haka suka dinga suma kamar ba za su yi rai ba, tamkar suma za su zauce. Sai da baba ya sa aka ɗauko likita ya yi musu allurar bacci tukun. Allurar ba ta yi wani tasiri ba sosai, ta sake su aka koma 'yar gidan jiya. Tashin hankali dai wannan dangi sun gan shi, mutuwa ta yi musu babban dukan da ya kusa zautar da su. Hawaye idan yana ƙarewa, da na wannan ahalin ya ƙare saboda tsananin zuba. Zuciyarsu zafi take yi, ruhinsu yana kewar Hassana. Idanuwansu na mararin sake ganinta, sai dai babu dama. Hassana ta tafi inda ba a dawowa, ta tafi inda idanuwa ba za su sake ganinta ba, sai dai zuciya ta yi tunaninta. Malam Huzaifa da 'yan makaranta sun yi kukan rashin Hassana, har gida suka zo suka sauke mata karatun Alƙur'ani. Suna yi suna hawaye, suka yi addu'o'i masu yawa. Zuciyoyinsu na tuna musu alaƙarsu da Hassana ta zaman lafiya da faran-faran ga jama'a. Malam Huzaifa ya tuna ran da ta zo har ofis ta ba shi haƙuri tana kuka. Wannan shine ganinsa na ƙarshe da ita. Ya gode wa Allah a bisa rashin ɗaukar fushi da bai yi ba a sanda ya rasa ta. Ashe ma Hassanar ba mazauniya ba ce, ashe da shi da Sagir ɗin duk ba za su same ta ba. Husaina da Hamma Sagir ba sa ci ba sa sha, sun yi wata irin rama mara misali. Zuciyoyinsu kullum cikin tsananin kewa da ciwo. Hamma Suleiman ne yake saka su a gaba akan su ci abinci, amma su ƙi ci, su yi ta kuka. Yakan ce ku yi haƙuri ku ci, ku taimake ni in sauke nauyin amanar da marigayiya ta bar min a kanku. Ta ce min na kula da ku, na kula da rayuwarku, kuna da matsayi mafi girma a zuciyarta. Haka zai ta fama, da ƙyar yake samu su ci kaɗan suna kuka. Wani zubin sai baba ya sa baki sannan. Hamma Suleiman yana matuƙar daura zuciyarsa baya yin kuka, amma shi kaɗai ya san dukan da mutuwar nan ta yi masa. Sai dare sannan yake nasa kukan a lokacin da zai samu rarrashin sakinansa. Gidan kullum a cike da mutane masu zuwa ta'aziyya, 'yan ɗaurin aure dai sun zama 'yan zaman makoki har zuwa ranar Litinin da ta kasance ranar sadakar ukun Hassana, wadda shahada da tsananin yabonta da ta samu a gun mutane ake ganin ta gama dacewa da rahamar Ubangiji. Husaina ba in ba mm sai tsananin kuka, surutanta ba sa tashi sai dare in ta zo kwanciya, duk da ba samun bacci take ba, musamman in ta laluba.
Gunda Hassana take kwanciya kusa da ita ta ji babu ita, nan da nan za ta fashe da kuka ta fara faɗin, mun rayu a cikin cikin ummanmu tare, mun fara zumunci da ƙaunar juna tun a cikin ummanmu. Umma ta haife mu rana ɗaya, muna masu tsananin kama da juna, mun tashi tare, komi namu tare, in ɗaya ta yi cuta ɗayan ma sai ta yi, in ɗaya ta yi kuka ɗayar ma sai ta yi, in ɗayar mu ta shiga damuwa ko farin ciki ɗayar mu ma sai ta yi. Mu ci abinci tare, mu yi wasa tare, mu yi bacci tare, mu je makaranta tare. Rana ɗaya muka fara koyon zama, rana ɗaya muka fara rarrafe, rana ɗaya muka fara tafiya, rana ɗaya aka samu a makaranta, komi namu rana ɗaya ne. Amma me yasa ranar mutuwar mu ta kasance ba rana ɗaya ba? Na saba da ke Hassana, ina son ki, ina ƙaunar ki, kin tafi kin bar ni cikin duniyar da babu ke a cikinta. Dan Allah Hassana ki dawo gare ni, ki dawo na ci gaba da ganin ki. Ina jin daɗi. Adda Nabila da ke kusa da ita ta janyo ta, hawaye na zuba a idanunta, ta rungume Husaina a ƙirjinta ta ce, Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Ki yi haƙuri, ba za ta dawo ba, ta tafi kenan. Ki mata addu'a shine soyayyar ki gare ta. Hawayen Husaina da majinarta na sauka a kafaɗar Adda Nabila ta ce, idan ita ba za ta dawo ba ni ku kai ni wajen ta Adda. Na yarda na amince zan zauna tare da ita ko babu numfashi a gare ta, muddin zan dinga ganin ta kusa da ni. Nabila ta ce, kin taɓa ganin inda aka kai mai rai cikin kabari? Tana wata irin shashsheƙa ta ce, ku fara a kaina Adda Nabila, wallahi ku kai ni zan zauna da ita. Wannan daren sai da ahalin gidan suka haɗu akan Husaina ana mata addu'a saboda yadda ta firgice ta susuce gaba ɗaya. Baba ya dinga haɗa mata da nasiha akan haƙuri da karɓar jarabawa daga Allah. Haka Husaina ta dinga bin cinyoyinsu tana kuka. Ta hau kan cinyar ya Safwan ta ce, ya Safwan ka yi ta yi min addu'a Allah ya sa na bi Hassana ta na mutu nima. Ta koma ta rungumi Babangida ta ce, a gaban ka mota ta yi silar mutuwar Hassana ta Babangida. Da ka sani ka ce wa mai motar ya jira Hassana ta fita, in ya so ni ya bige ni. Gara ni na mutu na bar Hassana ta. Babangida ya rushe da kuka, hawaye na malala cikin tsananin tashin hankali. Ta saki Babangida ta koma gun ummarsa ta kwanta kan cinyarta ta sa hannunta ta share Umma hawayen da ke zuba ta ce, Umma ke ce kika haife mu, na san duk duniya kin fi kowa son mu da ƙaunar mu. Haka na san duk duniya babu wanda ya kai ki jin zafin mutuwar nan, amma ki yi haƙuri Umma, kin kusa ƙara rasa wata ɗiyar taki, domin na san ni ma ba zan daɗe a duniya ba, kewar 'yar uwata zai halaka ni. Umma ta kuma fashewa da kuka, haka dukkansu suka yi ta hawaye har baba da ya kasa magana. Daga ƙarshe Husaina ce ta koma rarrashinsu su daina kuka, har tana cewa ku yi shiru ku daina kuka, kunnuwan wana sun ji 'yar uwata na cewa ba ta son kowa ya kuka, amma dai ko kowa zai daina kuka na tabbatar ni ba zan daina kukan rashin ta ba. Baba a kai ni na alwala zan yi sallah in ta yi wa Hassana ta addu'a da nema mata rahama. Adda Nabila ce ta raka ta toilet har wanka ya ta yi mata ruwa mai zafi, kasancewar tun ranar da Hassana ta rasu bata ƙara wanka ba. Bayan ta yi mata wankan saboda babu ƙwari a jikinta sai ta ɗaura alwala. Adda Nabila da kanta ta yi mata brush sannan ta riƙo ta suka fito. Babangida ya ɗauko mata doguwar riga ta saka da zumbulelen hijabinta. Sallar ma kasa yi a tsaye ta yi sai a zaune saboda yadda kanta ke sarawa. Ga hajijiya na ɗibanta. Ta jima tana sallah mai tsawo, sannan ta idar ta ɗauki Alƙur'ani ta fara karantawa tana kuka. Bayan ta kammala karatun ta fara addu'o'i hannayenta a sama, idanunta na zub da hawaye masu tsananin ƙuna. Kamar yadda Husaina ke fama da tsananin kewar Hassanarta, haka ma Hamma Sagir ya kasance. Kullum ba shi da aiki sai kuka da yawan tunanin suwitinsa. Ya yi wata irin ramewa saboda tashin hankali da rashin cin abinci. Mama tana iya yinta, amma wata ran ita ma dole take kukan tausayinsa. Ta san Muhammad Sagir ɗinta yana son Hassana matuƙa, amma bata san soyayyar ta kai haka ba sai da aka rasa ta. Saboda ya dawo tamkar mahaukaci, ga tsananin surutai, ko barci baya iya yi. Dan ma yaya Abdurrahman kullum yana tare da shi yana tausarsa da yi masa nasiha. Hamma Sagir yakan kwanta jikin abokin nasa yana kuka ya ce, ba za ka gane ciwon da zuciyata take ba Abdul. Saboda kai kana tare da taka masoyiya, ni ko tawa ta tafi ta bar ni Abdul. Duk duniya kuma babu mai maye min gurbinta a zuciyata. Hawaye ya zubo ma Abdurrahman yana jin rauni a zuciyarsa, tausayin kansa ya kama shi.
Dalilin gingimemiyar sadaukarwar da yake so ya yi. Kwana 5 da rasuwar Hassana, amma har lokacin mutuwar ta ƙi barinsu, kullum sabuwa take a gunsu. Husaina dai duk wanda ya kalle ta zai tausaya mata, ta zama shiru-shiru ba ta magana sai kuka da addu'a, musamman idan ta ga Abdulrahman haka za ta shagwargwaɓe a jikinsa ta yi ta kuka. Gashi yanzu baya son raɓarta ko kaɗan saboda cika alƙawarin Hassana da zuciyarsa. Haka yake daurewa ya ta rarrashinta, idan ya koma gun Sagir ma haka zai ta rarrashinsa. Sai dare Abdulrahman shi ma ya kasa bacci sai kuka da ƙuncin zuciya. A wannan kwana 5 ɗin Abdulrahman ba ƙaramar rama ya yi ba. Ran Alhamis da ta kasance kwana 6 da rasuwar Hassana, Abdulrahman ya samu Baba ya shaida masa cewa yana son a haɗa taro da daddare kowa ya halarta, akwai muhimmiyar maganar da yake so ya yi. Tunda Baba ya ji haka jikinsa ya yi sanyi, ya tabbatar babban lamari ne zai taso kenan. Haka Baba ya sa aka sanar da kowa yana son ganin kowa bayan sallar isha'i a falonsa, da yake falon babba ne sosai. Hakan ce ta kasance ko misalin ƙarfe 8:30 na dare falon Baba cike yake da mutane. Kamar daga nan shi kansa baban, Umma, Adda Nabila da Husaina da take rungume jikinta, Hamma Suleiman, Hamma Aminu, ya Safwan, Baban Gida da Usman, Momi Aisha, mijinta dadinsu Abdulrahman, ga Mama da Anti Nafisa. Hamma Sagir da ya Abdulrahman ne kawai ba sa cikin falon. Kimanin mintuna 10 suka kwashe a zaune kafin su ji sallamar ya Abdulrahman wanda hannunsa ke riƙe da na Hamma Sagir. Idanunsa sanye da baƙin gilas domin ɓoye halin da idanun suke ciki, yana janye da Hamma Sagir. Har suka samu gurin zama suka zauna. Tunda Husaina ta ɗago kanta ta kalli Hamma Sagir, bata kuma marmarin kallonsa ba saboda muguwar lalacewar da ta ga yayi, idanuwansa sun zurma ciki sai dogon hancinsa da ya ƙara fitowa. Ƙasusuwa raƙon a wuyansa, duk uwar ramar da ta yi ya fi ta ramewa. Baba ne ya ce a yi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk suka amsa, kowa ya yi, sannan Baba ya buɗe taron da addu'a. Har ya kammala aka shafa, sai Baba ya yi gyaran murya ya ce, abin da ya sa muka haɗu a nan ba wani abu ba ne face Abdulrahman ya same ni akan yana son mu haɗu dukkanmu, akwai wani jawabi da zai mana. Don haka Abdulrahman muna sauraron ka gaba ɗayanmu. Kowa ya zuba wa Abdulrahman idanu da mamakin jin menene dalilin da ya sa ya haɗa su a lokacin. Shin wani jawabi ne zai yi ya sa ya tattara su dukansu? Abdulrahman ya ƙara gyara zamansa yana kuma damƙe hannun Sagir da ke riƙe a nasa hannun. Sannan ya buɗe bakinsa a hankali cikin matuƙar natsuwa da sunkuyar da kai ya ce, iyayena, yayyina, ƙannena, abokina kuma ɗan uwana, ina ƙara yi mana ta'aziyyar babban rashin da ya same mu. Allah Ubangiji ya yi mata rahama, mu kuma Allah ya ƙara mana haƙuri da juriyar rashinta. Hassana ba ta yi saurin tafiya ba, mu kuma ba mu yi jinkiri ba, dukkanmu za mu je inda ta je mu ma. Ranar zuwan da lokaci ne kawai ba mu sani ba, sai dai muna addu'a Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa da tafiya cikin nasara da imani kamar yadda ya baiwa baiwarsa wato Hassana. Ya ɗan yi shiru yana sauke ajiyar zuciya yayin da duk suka amsa da amin suka ci gaba da kallonsa da sauraronsa. Ya ci gaba da cewa babban abin da ya sa na ce ina son mu haɗu a nan shine ina son kowa da kowa ya shaida sadaukarwar da nake so na yi yanzun nan. Duk suka sake zuba masa ido suna kallonsa, zuciyoyinsu na bugawa, musamman Baba da Hamma Suleiman da suka san komai. Tuni Hamma Suleiman ya rintsa idanunsa yana sauke numfashi. Hawaye na ciko idanuwansa, mutuwar na sake dawo masa sabuwa. Abdulrahman ya kuma sunkuyar da kai, hawaye na ciko idanunsa ya ci gaba. Ranar da Hassana ta nemi in shiga za ta yi magana da ni a asibiti. Bayan na shiga na iske ta cikin matsanancin ciwo ne, amma haka ta daure ta riƙo hannuna. Na zauna kan kujerar kusa da gadon. Ganin tana hawaye sai jikina ya kama rawa, a zatona ciwo ke damunta. Na sa hannuna na share mata hawayenta ina yi mata sannu. Sai ta kalle ni ta kuma fashewa da kuka ta ce min ina son in roƙi wata alfarma a gunka ya Abdulrahman, sai dai ina jin kunyarka, gani nake kamar zan zalunce ka. Na ji tausayinta matuƙa, shi yasa ni ma hawaye ya zubo min, na ji zuciyata zan iya yi mata dukkan abin da take so. Cikin hawaye na ce mata ke ‘yar uwata ce, kar ki ji kunya ko shakkar tambaya ta komai. Ni kuma ya yi alƙawari zan yi miki matuƙar bai saɓa wa Allah ba da manzansa.
Sai ta yi wani murmushi ta ce, "A jikina nake jin rayuwata ta zo ƙarshe, ba lallai in tashi in ci gaba da rayuwa ba. Ka san rashin jituwar da take tsakanin mutanena da nake so da ƙauna a zuciyata. A yanzu ba ni da wani buri face na ga sun daina ƙin junansu. Ya Abdurrahman, ina son Hamma Sagir, amma alamu sun nuna ba zan yi doguwar rayuwa da shi ba. Alfarmar da nake nema gunka ita ce, za ka iya haƙura da auren Sisina ka bar wa Hamma Sagir ya aure ta?" Tabbas gabana ya faɗi a lokacin, amma cikin dauriya na ce mata, "Me yasa kika yi wannan tunanin?" Sai ta ce min, "A duniya babu kusanci mai girma irin na mata da miji. Idan suka auri juna, kusancinsu zai sa su bar duk wata gaba da ƙin juna. Ƙila daman Allah ya nufi ƙulla wata alaƙa mai girma a tsakaninsu, shi yasa zai ɗauke ni don ya daidaita tsakaninsu. Ya Abdurrahman, na san kana matuƙar son Sisina, amma ka daure ka bar wa Hamma Sagir ita saboda ta ci gaba da kula min da tarbiyyarsa. Hamma Sagir tamkar mace yake gurin rauni, ko babu komi zai dinga ganin ta tamkar ni. Zan yi farin cikin mutanen da na fi so sun zauna inuwa ɗaya. Sisina ta san irin son da nake yi wa Hamma Sagir, na san za ta yi haƙuri ta dinga ganin su tamkar ni a idanuwanta. Ka taya ni mu gina wannan abin alkhairi, ya Abdurrahman. Ka yi min alƙawarin idan har ƙasa ta rufe idanuna za ka sadaukar da soyayyar Sisina zuwa ga Hamma Sagir." Zuciyata bugawa take tamkar ta faɗo ƙasa. Na dinga jan addu'a a zuciyata. Take na ji wani ƙarfin haƙuri da yadda da ƙaddara ya shige ni. Na tabbatar da cewar ƙila jarrabawa ta ce ta zo, shi yasa na sa hannu na goge mata hawayen fuskarta cikin murmushi mai tafiya da hawaye na ce mata, "Ki shaida, ni ma na shaida, Allah ne shaidar mu, domin shi kaɗai ne yake kallon mu da jin mu a halin yanzu. Ni Abdurrahman na yi alƙawarin zan cika miki burinki muddin ba kya raye. Zan sadaukarwa da amini na masoyiyata, zan tsaya tsayin daka domin na ga na tabbatar da wannan abu. Babu abin da ba zan wa Sagir ba a rayuwata. Tabbas ina son Husaina, amma a halin yanzu Sagir ya fi ni cancantar samunta idan har ba kya raye." Hannayena duka ta riƙe ta ce min, "Kai mutum ne na gari mai ƙoƙarin yarda da ƙaddara a duk sanda ta riske shi. Tamkar ya yaba Abbas ɗin cikin sanadin hoto. Ka cika mai imani tunda ka so wa ɗan uwanka musulmi abin da ka so wa kanka. Ya Abdurrahman, na gode sosai, Allah ya musanya maka da mafificin alkhairi wanda baka taɓa tsammani ba. A duk lokacin da ka samu dama ka isar da wannan saƙo da buri nawa, sannan ka faɗa wa Hamma Sagir da Sisina cewa ina son su, ina ƙaunar su. Abin da za su yi min su saka min wannan soyayya shine su auri junansu, su kula da junansu, sannan su dinga yi min addu'a a duk lokaci da suka yi tunanina." Ta saki hannuna ta rintsa idanunta ta ce min, "Shikenan, je kai a Abdurrahman, alkhairin Allah yana tare da kai insha Allah. Ka ce wa Baba da Hamma Suleiman ina son ganin su, su shigo su biyu." A lokacin ne zuciyata ta yi matuƙar rauni, na fito ina kuka. Don kar ku tambaye ni dalilin kukana, shi yasa na fice na bar asibitin ma gaba ɗaya. Kun ji abin da muka tattauna ni da marigayya Hassana. Kowa da ke zaune a falon hawaye yake yi, musamman Husaina da tamkar ta shiɗe don kuka. Hamma Sagir ko tamkar saukar aradi yake jin magana Abdulrahman a kunnensa. Kansa na tsakanin cinyoyinsa ya matse, zufa na yanko masa, ji yake tamkar ya mace a gun ya huta da rayuwar da babu masoyiyarsa cikinta. Abdulrahman ya kalli Husaina da ke faman kuka ya ɗaga mata hannu ya ce, "Zo nan." Da rarrafe ta ƙaraso gabansa ta riƙe ƙafafunsa, hawayenta da majina na sauka a kan cinyarsa. Ya sa hannu ya ɗago kan Hamma Sagir da ke sunkuye, ya tsira masa idanu ganin tamkar baya cikin hayyacinsa, sai ya kama hannun Husaina ɗaya ya haɗa da hannun Sagir guda ɗaya ya rintse a nasa hannu, ya ɗago kansa ya dubi mutanen da ke zaune, ya girgiza kansa, ya yi namijin ƙoƙarin mayar da hawayensa ya ce, "Ku shaida, ni Abdulrahman na sadaukarwa abokina, aminina, masoyiyata Husaina. Gobe idan Allah ya kai mu, bayan kammala addu'ar sadakar bakwai, za a ɗaura aurensu bisa sadaki 50,000." Ya zaro kuɗi a aljihunsa miƙa wa Hamma Suleiman sadakin Husaina, wanda ya biya wa Sagir da kansa. Hamma Suleiman ya karɓa yana zubta hawaye a idanunsa. Abdulrahman ya ɗago fuskar Husaina da take ta girgiza masa kai. Ta kasa magana sai kuka mai cin rai da take, ya sa hannayensa yana goge mata hawayenta da majinarta suka yi mata kace-kace a fuskarta. Ya tsira mata idanu a hankali ya ce mata, "Sorry tawa, please sacrifice the love you have for me to my friend."
Hamma Sagir ya shiga tsananin tashin hankali da ruɗiya a sanda ya ji an ɗaura aurensa da Husaina. Jikinsa yana makyarkyata ya faɗa ƙirjin Abdulrahman yana ta juya kai. Ya rasa inda zai tsoma ransa ya ji daɗi. Wani irin tashin hankali yake ji yana ɗawainiya da shi tamkar kansa zai juye. Yana rungume jikin Abdulrahman wani masifaffen amai ya yunƙuro masa, take ya fara kela yashi a jikin Abdulrahman tamkar zai amayar da 'ya'yan hanjinsa. Gaba ɗaya mutanen da ke wajen suka yo kansa suna yi masa sannu. Amai sosai yake sheƙawa, hawaye na tsartuwa a fuskarsa. Abdulrahman riƙe yake da shi, duk jikinsu ya ɓaci. Hamma Aminu ne ya zo ya janye Sagir daga jikin Abdulrahman, sai Sagir ɗin ya langaɓe a jikin Aminu tamkar sumamme. Haka aka ɗauke shi zuwa gidan Anti Nafisa, jikinsa zafi rau saboda zazzaɓin da ya kama shi a take. Mama ta yi wa doctor waya akan ya zo ya duba Sagir. Kafin doctor ya zo, Hamma Aminu da ya Abdulrahman sun gyara wa Sagir jikinsa wanda idanunsa ke rufe amma hawaye ba su bar gangarowa ba. Likita yana zuwa ya duba shi, ya sa masa drip, ya yi masa allurar bacci ko don ƙwaƙwalwarsa ta huta. A can gida, tunda Husaina ta ji an ce an ɗaura aurenta da Hamma Sagir, ta faɗi sumammiya, sai da Umma ta dinga shafa mata ruwa a fuska sannan ta farfaɗo. Tunda ta farfaɗo take wani irin kuka da surutai, ta rasa ina za ta tsoma ranta. Ta ji sanyi, mutuwar Hassana ta dawo mata ɗanya tamkar ranar da Hassanar ta rasu. Ba ita kaɗai ba, mutane da dama a ranar mutuwar ɗanya ta dawo musu, kowa sai da ya kuka. Hamma Suleiman ɗakin su Yaya Safuwan ya shige ya kwanta a kan katifarsu yana zub da hawaye. Sakina ta bi shi har cikin ɗakin, ta samu guri ta zauna dab da shi. Ganin hawayen da yake sai ta zame ta kwanta a kan ƙirjinsa, inda ta ji zuciyarsa na tsananin bugawa. Ita ma hawayen zubo mata har malala a kan ƙirjinsa. A hankali ta ce, "Abban Sadauki." Yana jin muryarta ya sa hannu ya rungume matarsa, ya matse ta a ƙirjinsa, ya fashe da kuka ya ce, "Sakina Suleiman, dama haka mutuwa take da ɗaci? Lalle duk wanda bai san ɗacin mutuwa ba to ba a taɓa yi masa ba ne. Iyalin gidanmu mun taso cikin farin ciki da kyautatawa juna, Sakina. Ko ina sha'awar mu ake ana kwatance da gidanmu, amma yau mutuwa ta wargaza mana farin cikinmu, mutuwa ta yi mana gibi a zuri'armu, mutuwa ta tafi da farin cikinmu a wannan lokacin. Na rantse Sakina Suleiman, ban taɓa jin rayuwa ta yi min ƙunci kamar na wannan lokacin ba." Ya kuma fashewa da kuka. A hankali Sakina ta ɗaga ƙirjinsa ta miƙe zaune, sannan ta sa hannayenta ta kama nasa hannayen tana ƙoƙarin miƙar da shi zaune. Ya yunƙura ya miƙe zaunen yana tsiyayar da hawaye. Ta ƙura masa idanu tana kallon yadda mijin nata ya rame ya fita hayyacinsa. Sai ta sa hannayensa ta share masa hawaye ta ce da shi, "Shin waye ya baku Hassana ne?" Ya kalle ta da jajayen idanunsa ya ce, "Allah ne ya ba mu ita." Sai ta sa hannunta a kyakkyawan leɓɓansa tana zagayawa ta ce, "To yanzu kuma Allah ya karɓi abarsa, hakan sai ya zama laifi?" Ya girgiza kai, hawayen na ƙara zubowa, sai ta jawo shi ta ɗora kansa a tsakiyar ƙirjinta. Yayin da ta ɗora kanta saman kansa ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kai da kake babba ka ƙi kwantar da hankalinka, ka ƙi ka yi haƙuri da nufin Ubangiji, ina ga ƙannenka kuma ka shigo ɗaki ka kwanta kana kuka, su yaya kake so su yi? Dukkanmu fa sai dai mu tattara mu yi haƙuri da tsarin Ubangiji. Rayuwar ma nawa take Abban Sadauki? Mu kanmu dole wata ran a kirawo mu matattu. Zan yi maka tuni akan amanarka. Ga Husaina can na kuka, kowa ya rarrashe ta ta ƙi yin shiru. Ya kamata ka kula da amanarka, ba wai kai ma ka ƙunshe kanka a ɗaki kana kokawa ba." Jin maganarta sai ya ji ƙwarin gwiwa ya shige shi, ya tabbatar Sakinansa gaskiya ta faɗa masa, Allah da ya ba su Hassana ya fi su santa da ƙaunarta. Ɗif ya ji kukansa ya ɗauke, ya mutsike fuskarsa a ƙirjin Sakina yana sauke wahalallen numfashi. Sakina ta ɗan rintsa idanu tana ajiyar zuciya saboda yadda saƙon mijinta ke ratsa jikinta, yadda yake goga hancinsa tsakanin ƙirjinta ya yi mugun sanya mata kasala. Sai da ya goge fuskarsa tsaf sannan ya ɗago fuska babu hawaye illa idanunsa da ke nuna alamar ya sha kuka sosai. Ta kalle shi sai ta ga fuskarsa ta yi mata mugun kyau, musamman da ya ɗan yi mata murmushi. Kawai sai ta kai bakinta ta ɗan sumbaci lips ɗinsa sannan ta faɗa ƙirjinsa. Ta rungume shi tana jin son mijinta da tausayin shi na taso mata. Ya ɗago ta daga jikinsa ya tallafa fuskarta yana kallon cikin idanunta, ya sanyaya muryar ya ce, "Ki yi haƙuri da ni Sakina, na san a tsakanin nan bana baki kulawar da ta dace.
Bani da nutsuwa ne gaba ɗaya shi yasa, amma ki yi haƙuri da ni zuwa wani lokaci kaɗan. Sai ta sunkuyar da kai tana murmushi ta ce, babu komai mijina. Bana tare da damuwar komi, damuwa ta ita ce na ganka cikin damuwa. Ya ce, na daina damuwa Sakina Suleiman, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin. Sannan ta zarce da cewa, ina son ka mijina. Shi ma ya amsa da ni ma haka. Suleiman mallakinki ne Sakina, je ki kawo min Husaina ɗakin nan kin ji. Haka Sakina ta miƙe ta fice daga ɗakin ta je ta taho da Husaina wadda tsananin kuka ya kusa makantar da idanunta domin dusu-dusu take gani. Hamma Suleiman ya zaunar da ita kusa da shi ya dinga rarrashinta da nasiha, ayoyi da hadisai ya dinga jawo mata har jikinta ya yi sanyi. Ta rage kukan, amma idan ta tuna a yanzu ta zama matar Sagir ba Abdulrahman ba, sai ta ji tamkar ta mace ta huta ita ma. Ranar a ɗakin suka wuni shi da Husaina, sai Babangida Usman da su ma suka zo ɗakin suka rakuɓe. Ranar ko masallaci Hamma Suleiman bai je ba, a ɗakin ya sa suka yi alwala ya ja su sallah. Abinci ko har ɗakin Anti Sakina ta kawo musu, ya sa su a gaba yana ba su a baki yana rarrashin ƙannen nasa. Shi ko ko loma ɗaya ya kasa ci, sai Usman ne ya dinga ɗebowa da cokali yana ba wa Hamma shi ma. Husaina ko da ƙyar take cin abincin, jin shi take tamkar magani a cikin bakinta. Hamma Aminu da ya Safwan da ya Abdulrahman suna can gidan Anti Nafisa ɗakin da Hamma Sagir yake, ana ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Kimanin kwana 12 kenan da ɗaura aurensu, dukkansu har zuwa lokacin ba sa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. In ka gansu duk sun zabge sun ƙara ramewa, kuma har a lokacin Sagir da Husaina ba su ƙara ganin juna ba. Ko gidan su Hassana ya je domin gaida Baba baya ganin ta, kullum tana ɗaki a ƙunshe cikin ƙunci zuciya da rashin walwala. Mutuwar Hassana ta tafi da duk wata walwala da farin cikinta, magana ma idan ba ta zama dole ba bayinta take ba. Babu abin da ta sa a gaba idan ba salloli da yi wa Hassanarta addu'a ba, sai kuma fatan mutuwa da take yi wa kanta a kullum, domin tana ji a zuciyarta tamkar almara wai ta zama matar Sagir, Abdulrahman ya haramta a gare ta. Ranar da daddare Hamma Sagir na zaune kusa da Baba a tsakar gida, ya zo gaishe su kamar yadda ya saba. Umma ta kawo wa Baba tuwon sa gabansa. Bayan Hamma Sagir ya gaishe ta sun ƙara yi wa juna ta'aziyya, kansa a sunkuye hawaye na son cikowa idanunsa. Baba ne ya ce, matso mu ci abinci Sagir, yau masu taya ni cin abincin duk ba sa nan. Na saba cin abinci da mutane, ba na son cin ni kaɗai. Hamma Sagir ya ɗan girgiza kai ya ce, alhamdulillah Baba, ba na tare da yunwa, ba zan iya ci ba. Sai baban ya zura masa idanu yana kallon sa. Daga bisani ya girgiza kansa ya ce, duk wanda ya dube ka ya san baka cin abinci Sagir. Dubi yadda ka rame kamar ba kai ba. Wannan horon da kuke wa juna kai da Husainar duk fa ba daidai ba ne, kamar fa kuna nuna fushi da yin Allah ne. Me yasa ba za ku yi haƙuri da ƙaddarar ku ba? Hawaye ya tsiyayo a kan fuskar Hamma Sagir, ya sa hannu ya goge. Baba ya ci gaba da cewa, ni kaina mahaifinta, ni da mahaifiyarta mun haƙura da rashin ta, addu'a kullum muke binta da shi. Ku ta yaya za ku sa wa ranku damuwa ku hana zukatanku walwala? Ina lura da duk wani abu da yake faruwa tsakaninka da matarka Sagir. Tun da aka ɗaura aurenku baka taɓa neman ta don ku ga juna ba. Kullum za ka zo gidan nan ka gaishe mu, amma baka taɓa neman inda take ba. Ka sani cewa kai ne namiji kuma kai Allah ya bawa ikon kiwonta da kulawa da ita a yanzu. A lissafi na yau saura kwana 2 ku wuce Abuja fa. Tambaya ta a gare ka shine, shin idan kun je Abuja haka za ku ci gaba da kasancewa kuna gaba da juna tamkar ba ma'aurata ba? Sagir, ina ganin ka tamkar su Suleiman ne a idanuna, shi yasa duk wata gaskiya zan iya faɗa ma ita ko don ka tsira. Hamma Sagir ya ƙara dukar da kansa ƙasa, zuciyarsa na bugawa, ya ce, ka yi haƙuri Baba, insha Allahu zan gyara. Sai baban ya yi murmushi ya ce, to Sagir, Allah ya baka iko ya yi maka albarka. Yanzu tunda ba za ka ci abincin ba, ka tashi ka shiga ɗakin su Husainar ku ga juna. Ita ma kullum tana ɗaka, ba ta fitowa ta ga hasken rana kamar matar liman. Gaban Hamma Sagir ya tsananta bugawa, shi ko da wani ido zai dubi Husaina a matsayinta na matarsa ko ƙanwar masoyiyarsa ko kuma masoyiyar abokinsa? Ya yi shiru kansa a ƙasa, ƙirjinsa na tsananin bugawa. Sai da baban ya kuma maimaita masa sunan ya yi ƙoƙarin miƙewa a hankali ya fara takawa cikin tafiyar nutsuwa tamkar yana tausayin kansa ko yana tausayin ƙasa. Ya nufi ɗakin su Husainar. Baba ya bi shi da kallon Tausayi yana girgiza kansa, sannan ya sa baki ya yi kiran Umma ya ce ta mayar masa da abincin ɗakinsa, a can zai ci. Kamar ba zai shiga ba, amma haka ya daure ya ɗaga labulen ɗakin tare da sallama cikin ƙaramar murya. Kwance take a ƙasan kafet ɗin ɗakin, male-male cikin wata ƙaramar riga iya gwiwa, tamkar ta bacci, ta sa hannayenta ta rufe fuskarta da su, da alamun tunani take yi ko bacci ta fara. Ganinta haka ya sa ya ɗan runtse idanunsa yana kawar da kansa cikin dukan zuciya. Ya ɗan ciji lips ɗinsa sannan ya ƙara ɗaga murya ya kuma sallama a karo na biyu. Sautin muryarsa ya sa ta ɗage hannayenta zuwa duban inda yake tsaye. A razana ta fara ƙoƙarin miƙewa tsaye saboda kiɗimewa, bata taɓa zaton zai iya shigowa ɗakin a wannan lokacin ba. Garin miƙewa rigar jikinta ta harɗe ta, ta tafi luwu za ta kifa, sai ka ji a zuciyarsa tamkar Hassanarsa ce za ta faɗi. Da wani irin zafin nama ya yi hanzarin taro ta, ta faɗa jikinsa, hannayensa da hannayenta kan wuyansa yayin da nasa hannun yake kan kafaɗunta ya riƙe ta gam. Kallon fuskokin junansu suka yi, zuciyarsu na tsananin bugawa har suna iya jiyowa da harbawarta. Hamma Sagir ya ƙurawa fuskarta idanu yana kallon fuskar Hassanarsa a tata fuskar, ya lumshe idanunsa yana sakin ajiyar zuciya. Yayin da Husaina take a matuƙar tsorace, tamkar ta saki fitsari take ji, idanunsa a lumshe ya fara yin ƙasa da kansa zuwa tata fuskar domin ya haɗa fuskokinsu. Husaina ta zaro idanunta a ware, hawaye na ciko idanunta. Bata ƙara tsorata ba sai da ta ji saukar fuskar Hamma Sagir a kan tata fuskar. Ya haɗa goshinsu waje ɗaya, hancinsu na gogar juna. Bakinsa dab da nata suna shaƙar numfashin juna. Ita ma lumshe idanuwanta ta yi saboda yadda numfashinsa yake ratsa jikinta. Saukar bakinsa kan lips ɗinta ya sa ta hanzarin buɗe idanuwa. Hawaye na zubowa a jikinta na matuƙar rawa ta buɗe baki cikin kyarmar murya ta ce, "Hamma Sagir, ba sweetinka ba ce fa, buɗe idanunka ka gani." Cikin slow ya buɗe idanunsa yana sauke wani irin gajiyayyen numfashi. Ya sauke idanunsa a kan fuskarta yana kallon yadda dimple ɗinta ke motsawa, idanunta a warwaje. Sai a lokacin zuciyarsa ke tunasar da shi ba fa Hassanarsa ba ce, ba sweetinsa ba ce. Da hanzari ya sake ta yana ture ta daga jikinsa da ƙarfi. Saura kaɗan ta zube ƙasa, Allah ya taimaka ta tsaya da ƙafafunta. Juya mata baya ya, jikinsa na rawa. Haushin kansa ya kama shi, hawaye ya ciko idanunsa har ya kwararo a kan kyakkyawar fuskarsa. Da wata irin murya ya ce mata, "Ki yi hanzarin gama shirye-shiryenki, insha Allah jibi za mu wuce Abuja." Yana faɗin haka ya sa kai ya fice daga ɗakin da hanzarin yana goge hawaye. Tamkar aradu haka ta ji saukar maganarsa, gaba ɗaya ta manta da batun wata Abuja. Hassana ta tafi ta bar ta, ya Abdurrahman ya guje ta, yanzu kuma ana shirin raba ta da iyayenta da danginta gaba ɗaya. Wace irin ƙaddara da jarabawa ce take bibiyar ta haka? Sai ta ɗora hannayenta a ka ta rushe da wani matsanancin kuka tana kiran sunan Allah. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku kai tsaye. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Sannan ku bibiyi littattafanmu, akwai Najib, labari mai wanda yake cike da soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci. Sannan akwai littafi Wacece Ne Sanadin Kukana, littafi da ya haɗa zazzafar soyayya, maraici, karamci. Sannan uwa uba akwai littafin Samira wanda ya haɗa shi ma soyayya, cin amana, iyaye. Akwai littafinmu da muke kawowa shi ma mai suna wanda muke kawo shi a yanzu haka mai suna Mai Waina 'Yar Mulmula, littafi wanda ya haɗa illar rashin ba ma yara tarbiyya, illar rashin zumunci da illar zuwa gurin bokaye. Masu sauraron mu, ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kaya tsakanin ma'auratan guda biyu. Shin Husaina za ta yarda ta haƙura ta karɓi Sagir a matsayin ƙaddararta, ko kuma Sagir zai yarda ya haƙura ya karɓi Saki Husaina a matsayin ƙaddararsa? Ku kasance tare da mu. Dama tun a farko mun gaya muku labari ne mai taɓa zuciyar mai sauraro. Lallai kam zuciya ta taɓu, amma kuma nan gaba zuciya za ta wanku, kowa zai ji sanyin wannan labari. Jinjina ga marubuciyar labarin nan Hassana ɗan Larabawa.
Muna godiya sosai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.